Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Sabo da Kaza wanda Surayya Gwaram ta wallafa. Sun koyar da kaina na yi ƙasa ina addu'ar Allah ya sa ya bar ni na fita ni dai, dan na lura jidali yake nema da shi. Ya ce, "Yauwa, na tuno, menene ayu ɗin nan da kike fatan na zama? Tunda kin ce kar na saka sunanki a ciki." Sai nake ta zullaman kada na yi tambaya a ga tamkar kan nawa da motsi. Dariya ce ta ƙwace min sosai saboda tsakaninsa da Allah ya yi maganar. Na ce, "Na janye, ka yi haƙuri, ni kaina ban san shi ba, a talabijin kawai na ji an faɗa." Ya ɗaure fuska ya ce, "Ai idan kuna biye dramar 'yan wasan kwaikwayo da labarin novels, kun dinga shiga cikin garari kenan, domin zama ake ana shiryawa daidai da ra'ayin da zai ja hankalin mutane." Na ce, "Ai ko yaya Gudale suna ɗebe kewa da cire takaici. Amma ai akwai masu faɗakarwa da kuma darussa wanda babu son zuciya." Ya canja maganar da cewa, "To kuma sai na tashi zan nema wa kaina abin da zan ci, tunda shi kaɗai ne haƙƙin da kika gamsu ya zamar miki wajibi ki yi min?" Ya faɗa a tunzura kaɗan. Na kasa gane wannan jirwayen nasa, amma sai na basar na ce, "Na kammala tuntuni, me kika yi?" A hankali na ce, "Irish na soya maka, sai na yi maka miyar albasa. To daga yau kar ki sake soya min dankali ki saka a flax. Na fi son a sa a plate da zarar an kwashe shi daga mai." Da sauri na amsa da cewa, "Zan kiyaye insha Allah." Ya kalli farin tams ɗin da ke kafata, ya miƙe da nufin ya shiga ban ɗaki. Da sauri na ce, "Sai na dawo." Ya juyo da baya ya ce, "Ki jira ni malama." Na sako ina jin zuciyata na tafasa, na gane dai so yake yi sai na makara. Ba daɗewa ya fito yana kallo na ya wuce ya fice. Motar da ta zama mallaki na ya yi amfani da ita ya kai ni har cikin asibitin Murtala. Da zan sauka ya zaro 500 guda biyu ya bani, yana cewa, "Kina gamawa ki hau a Daidaita Sahu ki dawo gida, ban amince ki tsaya a ko'ina ba." Na karɓa ina godiya, domin dai na ga alamun sassauci kaɗan duk da yanda ya sanya na hargitsa kayana. Ina tafiya ina tunanin menene ma'anar shaguban da yake min na ban san komai a haƙƙinsa ba sai dafa abinci. Yana nufin ni zan je ɗakinsa kenan da nufin wani al'amari ya shiga tsakaninmu ko kuwa? A fili nace, tab ɗijan. Rashin ajin nawa bai yi tsananin haka ba, zan dai ci gaba da tattala kaina ta hanyar riko da kayayyakin da Anti Sakina ta zaɓa min masu ƙololuwar amfani da gyara mace. Tun yanzu nake jin sauyi sosai a tare da ni da kuma gangar jikina. Yau ma kiran sallar azahar ne ya ankarar da ni daga dogon tunanin da nake yi na tattara littattafan da na tara a gabana, amma ban samu sukunin bibiyar su ba. Saboda yadda nake son na tariyo zamana da Gudale, tabbas sai na yi bita a nutse cikin adalci, sannan na auna shi a ma'auni don na yi hukunci na gaskiya. Sai da na sauke farilla sannan na shiga kicin. Ina kicin ɗin su Amna suka shigo, da ke yanzu ta ƙofar kicin ake shigowa, sanye suke cikin dogayen riguna iri ɗaya, kocin ne masu tsananin kyau. A yanzu da kaya suka ta'azzara da tsada, na sani ba ƙaramin kuɗi za su lashe ba. Hatta hular kansu mai ƙarshen tsada ce kuma iri ɗaya, kalar lemon green. A dalilin fulawar rigar koriya ce mai haske. Kafafuwansu sanye cikin takalma tamkar sandal, amma an ƙawata su da duwar watsu masu ɗaukar ido. Sai ƙamshin turare suke yi. Momi suka haɗa baki wajen kirana, sannan dukkaninsu suka rungume ni. Na dinga jin farin ciki na mamaya ta, babu abin da nake so sama da waɗannan yara. Zan yi komai, haka zan bar komai don rayuwarsu ta inganta. Zaman sa Abuja ya sanya na sake fahimtar wani darasi a rayuwa. Tabbas mahaifiya ɗaya ce a faɗin duniya, amma idan mutum ya yarda zai yi uwaye dubu. Matuƙar zaka mutunta mutane, ka yi haƙuri da cutarwarsu, ka tsananta addu'a, to da sannu Ubangiji zai daidaita maka al'amuranka da su har a yi ta zaton tamkar ka asarce su ne. Antin Zaria ta wuce yaya a gare ni ko kuma yayar miji. Uwa ce ta sosai domin ta yi min abin da uwa ce kawai za ta yi min babu gajiyawa. Na sani 'ya'yan Gudale ne take hidima da su, amma da ban yi haƙuri da shi ba, da ban yi haƙuri da cutarwar mahaifiyarsu ba, da ban girmama su ba, da sun bar ni da 'ya'yana cikin halin wulaƙanci, da ban yi juriya ba, da ban samu gata da goyon baya a wajen Sakina ba. Tun da farko babu abin da bata faɗa min ba don kuɓutar da ni shiga matsar take hango min idan har na kasance matar Gudale. Hakanan yaran da ban tsaya na nuna min soyayyar da kowa yake faɗin na maƙala su a raina ba, da ban hango tarin soyayya a zuciyarsu ba. Wataƙila da tafiyar nan da suka yi da ba su yi kewata ba, kamar yadda na tabbatar ba sa kewar mahaifinsu. Ni kuma ba zallar soyayya irin ta ɓatanci nake gwada musu ba, soyayya ce mai cike da tarbiyya da kuma tausayi, saboda ubansu ba su yake son na haifa masa ba, ‘ya'ya maza yake so wanda za su zame masa garkuwa. Shi yasa ni kuma nake tsaye a kansu don kar su rasa soyayyar uba su kuma rasa tawa ta uwa. Na imani wanda Ubangiji ya azarta shi da yara mata ya masa arziki mai yawa, domin kuwa tausayi da jin ƙai sai mata, matuƙar an musu kyakkyawar tarbiyya, an kuma yi sa'a sun tashi akan wannan tarbiyyar. Shi yasa nake hana ido na biyu bacci da daddare.
Nake yi musu addu'a da fatan Ubangiji ya shirya min su, su zama masu albarka masu amfani. Ina fatan su zama tamkar antan Zaria. Na durƙushe kan gwiwoyina, na janyo su kowace na gefen hannuna. Na kalle su da marmashi mai yawa. Amna ta ce, "Mommy, ina yini?" Afra ta ce, "Mommy, ina kwana?" Na ce, "Sai yanzu kika tashi ne, Afra? Kina ji Abla ta ce ina yini, ke kuma kin ce ina kwana. Bayan yanzu ba morning ba ne ko?" Ta sa dukkan hannu ta rufe fuskar ta wai ita kunya. Muka yi dariya ni da Amna. Na ce, "To yanzu me zan ɗora mana tunda ban riga na ɗora abincin ba?" Amna da ta gaji babanta wajen son snacks a matsayin abinci ta ce, "Akwai meat pie a fridge ne?" Na ce, "Gaskiya babu, Abla." Afra kuwa ni ta biyo daga siffa har ɗabi'u. Kawai gashinta mai sulɓi da kuma wasu daga kamannin babanta su ne suka ƙara mata kyau sosai fiye da ni, amma da ke jikina ta ɗebo ‘yar duma-duma ya sanya take da farin jini ƙwarai da gaske. Abla kuwa babu inda ta bar Sakina. Duk yaran Sakina babu mai kama da ita tamkar Amna. Ta ce, "Mommy, to mu ci indomi mana, amma ni dai a saka min cinyar kaza." Na yi dariya yayin da Amna ta ce, "Ai shi yasa kullum kike zama 'yar lokuta." Na ce, "To ku je ku yi sallah kafin na gama mana." Har sun fita sai Afra ta dawo ta ce, "Mommy, ina kanin Abla?" Na yi murmushi na ce, "Yana tare da Daddy." Ta ce, "To yanzu idan muka zo wani hutun zan ga kin samo min nawa kanin ko?" Na ce, "Kai Afra, je ki yi sallah. Ai na ɗauka ba za ki koma Abuja ba." Ta ruga da gudu tana cewa, "Zan koma mana Mommy. Dadinmu na Abuja baya faɗa, baya dukan mama, baya zare ido, baya cewa sai mun zauna a waje ɗaya, sannan yana yawo da mu a mota duk inda muke so." Ina ji Amna ta ce, "Afra, kin manta, ai da mu yake zuwa shopping mu zaɓi dukkan abin da muke so. Sannan ya ce idan ba mu koma ba, a Kano ba irin makarantar mu ta can mai ɗakin barci da na wasa." Ban ce musu komai ba, illa iyaka na rage da fahimtar suna jin daɗin zaman sa a Abuja, sannan na gane mijin antan Zaria na matuƙar ƙaunar su, yana nuna musu soyayyar da mahaifinsa bai nuna musu ba. Duk kuwa da ya manyanta, dan a matsayin jikokinsa suke. Na gama dafa mana indomi, na samu madaidaicin tire mai cycle mai ɗan zurfi na juye a ciki. Na ɗaukar musu ƙananan lemuka, ni kuma na ɗauki ruwa mai ƙarancin sanyi, yayin da na ɗaukar musu mara sanyi gaba ɗaya. A falo muka zauna bayan na shimfiɗa mana ledar cin abinci. Sai da suka cire rigunansu suka zauna daga su sai vest da pant mai kama da short nika. Suna ci suna bani labarin kayan daɗin da yake gidan maman Abuja tunda su ba su santa da antin Zaria ba. A haka ya dawo ya same mu, Aman na rungume a jikinsa da alamun barci yayi, ya zauna yana kallon mu. Yaran duk suka yi ɗif suka zama a takure, shi da kansa bai ji daɗin yadda suka zama ba. Ya waske ya ce, "Amna da Afra, babu gaisuwa?" Suka hau faɗin, "Daddy, ina kwana?" cikin rawar murya. Sun manta matashiyar da na yi wa Afra ɗazu cewar yanzu ba safiya ba ce. To babu sabo ko shakuwa a tsakaninsu. Afra dai ba sosai take jin tsoronsa ba kamar Amna. Ta miƙe ta wanko hannunta ta dawo ta isa kusa da shi tana leƙen fuskar Aman da ke barci sosai akan cinyoyinsa. Ta miƙe hannu tana cewa, "Ƙanin Abla ya ƙara girma, Mommy." Tana rufe baki ya ce, "Ke ba ƙaninki ba ne, Afra?" "Eh, ai sunansu ɗaya da Abla. Da na yi wa Mommy kuka shine ta ce idan ya girma ni ma za ta samo min nawa ƙanin baby boy mai kyau. Sai a sa masa suna Afrin. Kaga Amna wa Aman, Afra wa Afrin." Ya zuba mata ido yana jin ta har cikin ransa. Yarinyar ruwa biyu ce, kamannin Gudiyo da kuma nasa. Sa'an nan mai wayo ce sosai tamkar 'yar tsofaffi. Ya janyo ta jikinsa karon farko da nufin nuna kulawa ba don rashin lafiya ko don ya hukunta ta ba. A ɗarar ta ce, "Daddy, I'm sorry, na yarda ƙanina ne." Ta faɗa tana tunanin laifi ta yi masa. Cike da alhini ya ce, "Faɗa miki zan yi, ki sake roƙon Mommy akan ta cika miki promise ɗinki don ta samo miki ƙani, domin ta ce min ta fasa." Ta juyo ta zuba min ido ta ce, "Mommy, wai kin fasa?" Na girgiza kaina na ce, "Ban fasa ba, Afra." Ta kyalkyale da dariya sosai tare da cewa, "Na sani moman mu ba 'yar wuta bace tunda mama ta faɗa mana mai ƙarya ne ɗan wuta." Dukkaninmu muka zuba mata ido kafin na ce wani abu Amna ta ce, "Mommy, kuma promise kika yi mata, ba kyau rashin cika alƙawari." Mamakin yadda yaran suka ƙara wayo ne ya kama mu gaba ɗaya. Na bagarar da magana da cewa, "Amna, ɗauke tire ɗinki wanko hannunki ko?" Ta tashi da sauri ta yi abin da na umarce ta. Na mayarwa da Afra rigarta yayin da Amna ta saka tata da kanta. Rashin sabon da babu a tsakaninsu shine ya sanya Amra cewa, "Afra, zo mu tafi wajen maman Abuja, ta ce dama za mu fita unguwa." Da gudu ko suka fita, na bi su da kallo, ina jin tamkar su dawo na ci gaba da kallon su. A sanye ya ce, "Hala, ba gaisuwa, ba barka da zuwa, balle a bani ruwa na sanyaya makoshina." Nayi kamar ba da ni yake ba, takaicin share shi da na yi ne ya kama shi. Ya kwantar da Aman akan kujera, yayi ɗakin sa, yayi wanka, ya canja kaya ya fito. Ya sake zama ya gyara murya ya ce, "Kawo min abincin." Ban kalle shi ba na ce, "Ban yi ba." Ransa ne ya ɓaci sosai ya ce, "Duk haƙurin da na baki?"
Duk yanda iyaye da yayyu suka baki haƙuri, amma kin kafe sai ka ce mai zuciyar dutse, a ina kika samu wannan taurin kan da zuciyar ne? Har lokacin na tankawa, ya gaji ya ce, ni ma dafa min indomi ɗin. Idan kuma kin yi snacks dan Allah ki soya min. A lalace na ce ban yi ba kuma babu nama. Ya ɗan tunzura ya ce, shekaran jiya na siyo niƙaƙƙen nama na kawo, baki yi amfani da shi ba kuma ki ce ya ƙare? Ba fargaba na ce, Abida ce na ji tana nema shi yasa na bata. Ransa ne ya sake ɓaci ya nuna kansa ya ce, wato yanzu ba ruwanki da dukkan abin da zai ɓata min rai ko? Har buƙatar Abida ta fitawa, na murguɗa baki na ce, ina ce da ‘yar uwarka ce ba tawa ba ko? Ransa ne ya ɓaci, haƙurinsa ya fara ƙwacewa ya ce, kar ki fara yi min rashin kunya, wallahi ranki zai ɓaci, ki shiga hankalinki Hala. Cikin san na sake fusata shi na ce, gudiyo nake ba wata Hala ba. Ya harzaka ya ce, Halima, ki tashi ki dafa min indomi, ko abin da ya faru a 2020 ya sake faruwa a yanzu. Na tuntsirar dariyar iya shege na ce, ya faru sau uku don girman Allah. Ya miƙe yayi kicin yana faɗin, billahi lazi sai baban Gusau ya zo gidan nan. Sai na kira miki alaramma malam mai jalalai ne ya fahimtar da ke girman haƙƙina da yake kanki tun da kin mance. Na baki haƙuri har kuka na ya a kanki amma kin ƙi ki yafe min. Sai ki faɗi me kike so na yi miki. A bar wannan maganar haka, na gaji da ita matuƙa da gaske wallahi. Jim kaɗan ya dawo da lemo a hannunsa da kuma biskit, ya zauna yana ci cikin ɓacin rai da alamun yunwa yake ji sosai. Ya zauna yana tura biskit ɗin nan, na lura a dole yake cin sa, shi ya fi son abu mai gishiri akan mai zaƙi, akan dole yake cin wannan ɗin, da alamu ko karyawa bai yi ba. Na sake kallon sa ta gefen ido, ina tuna ko sau nawa nake yin girki yana ƙin ci? Ko sau nawa nake roƙonsa ya ci abincin da na ɓata lokaci na yi, amma yake ƙunsa min baƙin ciki ta hanyar ƙin buɗewa ballantana ya ci. Na numfasa na ce, duniya juyi juyi. Cikin rarrashi ya ce, don Allah Gudiyo ki ji tausayi na mu zauna lafiya. Don Allah let gone be bygone. Hawaye ne ya balle min na ce, wato duk yanda ka wulaƙanta ni ta hanyar cewa ni ɗin tamkar ƙofar ɗan agun da haka kake ji na ko, hakan bai ishe ka ba. Ka sake cewa zaman alfarma kake yi da ni, ka tabbatar mini bolar Jakara ta fi ni a wajenka, sannan ka ɗauki kwana na ka kaiwa wacce kake so. Ka tsaya gaban mahaifina ka zage shi son ranka, sannan yanzu ka yi tunanin wai zan yafe maka cikin sauƙi. Wataƙila dai ƙwayar da kake sha ta shafi wani ɓangare na tunaninka. Ya miƙe ya ce, ni ban zage baba ba, Allah shi ne shaidar ban zage shi ba, sannan idan ma na zage shi, ai kaina na zaga, tunda a yanzu ni ma ba ni da uban da ya wuce shi, kuma akan me zai zuba ido ya bari Sakina da Al'amin su shigo min gida, su cinye ni da yaƙi bai tsawatar ba. Idonsa ya kaɗa sosai. Ya ce, me yasa kuke min haka ne Gudiyo? Ke da su Al'amin san ba ku da kara ko kawaici. Yaya Abdallah ne kawai yake kwatanta yi min alkunya, amma ke da sauran brothers ɗinki ba kwa koyi da rayuwar Abba da su Sakina. Duk abin nan da muke ciki mafi yawan sisters ɗina a bayan ki suke, amma ni kirikiri su Al'amin suka nuna min ke ce tasu. A tunzura na ce, Maimuna da Juwairiya menene ba su nuna min ba eh? Sannan ai cin mutuncin da kake yi ne ya wuce iyaka da ka'ida. Ni wallahi babu abin da nake so irin ka karasa igiyar da ta yi saura a tsakaninmu. Kana zaman alfarma da ni ne ai kawai, don haka ka sauwaƙe wa kanka zaman takura da alkunya. Dama ai ka sha faɗa min Abba ya cuce ka da ya haɗa aurenka da ni ko? Na fara kuka sosai na ce, ban san hirar saurayi da budurwa a tsakaninmu ba, ban san daɗin hirar mata da miji ba, saboda kullum hantara da kyara kafa amfani da su a kaina. Kuka nake sosai har da shishsheka na zarce da faɗin, zamana da kai cutarwa ce, tunda in dai ka kyalla ka ganni da cikin da yake naka ne, shikenan ni kuma watan shiga ta bala'i ya kama kenan. Kullum ina zaune da kai cikin zulumi da fargaba mai yawa. Ka sawwaƙe min don Allah ka aure test ɗinka wacce bata buɗe kamar ƙofar ɗan agundi ba, wacce zaka dinga shillawa kana cafewa, wacce za ta haifa maka yara maza reras a jere, yar attajiri ba wacce ta shiga rigar arzikin uban wasu ba. Hankalinsa ne yayi ƙololuwar tashi. Jiri ya ɗebe shi ya zauna a kan kujerar da ƙarfi, tabbacin bai shirya zama ba faɗo waye. Ido jawar murya ba amo ya ce, ki ji tsoron Allah Gudiyo, maganar da nace Abba ya cuce ni ai tsohuwar magana ce, tun farkon aurenmu ban sake katobarar faɗa ba. Hukuncin da Abba ya ɗauka sai na kusan salwanta wani sashe na jikina saboda kawai na ƙaryata ikirarin da na yi, har yau kuma ban sake cewa an cuce ni ba. Amma dan son ki jefa ni cikin tasko shine kika dawo da wannan maganar yanzu? Na yi masa banza don na sani gaskiya ya faɗa, ya numfasa ya ce, na baki haƙuri ya fi cikin buhu, ina miki albishir matuƙar kika yafe min. Ni kuwa dukkan abin da kike tunanin ban yi miki ba, wallahi sai na yi miki fiye da hakan. Sau nawa nake faɗa miki tun kafin na aure ki nake jinki a cikin zuciyata, nake kishin ki. Ido cike da hawaye na watsa masa harara nace, sau nawa zan ce maka ba gaskiya kake faɗa ba? Me yasa ka kasa nuna farin ciki da auren?
Me yasa baka taɓa zuwa zance ko sau ɗaya ba don raɗin kanka ba? Me yasa bayan auren ka kasa nuna min kulawa a farkon kwanaki na a gidanka? Me yasa ka gudu ka bar ni? Amsar ita ce baka so na. Kuka sosai ne ya ƙwace min, na dinga yin sa sosai saboda yadda nake jin ɓacin rai na taso min ba kaɗan ba. Amma a haka nace, wanne zaka dawo da baya ka yi min shi? Da sauri ya matso gabana ya durƙusa ya ce, duka, har zancen da ban zo ba, yanzu nan zan zo miki. Zan baki kulawa sosai. Yanzu ma farkon aure muke, yanzu ne nake fatan mu yi rayuwa mai cike da nutsuwa, ta baya cike take da ƙuruciya da wauta. Ki bani dama kawai. Na tabbatar da sannu zan wanke bakin tambarin da na yi wa kaina a zuciyarki. Na kalle shi ido cikin ido na ce, to ainihin yanzu bana son ka. Maganar ta shige shi ainin ya ce, ni kuma ina son ki. Sanda nake miki ya isa mu zauna lafiya, matuƙar dai zaki yi wa shari'a biyayya. Ba shakkar komai na ce, idan ba zan yi biyayyar ba fa? Ya zuba min ido sosai, ni ma na zuba masa. Ina son na ji ko makauniyar soyayyar da nake yi masa za ta taso min, amma ban ji komai ba. Tabbacin na riga da na dahu da bakin cikin sa. Na janye idanuwa na ina jan majina haɗi da goge hawayen da ya yankewa. A raunana ya ce, sai na haɗu da jinya a sannan zaki fahimci halin da nake ciki ko gudiyo da karaɗi. Na ce, sau nawa nake jinya a sanadinka, amma sannu ma tana yi maka nauyin ka yi min. Ka mutu ma ƙarewar jinya ni ba ni da asara. A hankali ya ce, tabbas baki da asara. Umma da Sa'amna su ne za su tafka asara. Sai kuma su Sakina da za su rasa tilan ɗan uwansu. Tunda yanzu zumunci idan ba cikin ku ɗaya ba to babu wani kawaici ko kara. Ya miƙe yana tangaɗi tamkar wanda ya sha abar, nan kuwa tsabar baƙin cikin yadda na bijire masa ne. Da wani zai zo gidan wanda bai san mu ba, bai san halin da na shiga a hannunsa ba, zai iya ganin laifina ya ce ina wulaƙanta mijin aurena, wanda kuma ya san mu sai ya ce mai ya ce ni da na yarda nake zaune da shi har wannan lokacin. Shigar da yayi ashe zazzaɓi ne ya rufe shi, ina zaune ban sani ba. Haka har la'asar bai fito ba, sai na yi kamar na leƙa shi na ga dalilin da ya hana shi fita sallah, sai kawai na basar. Amma abin na mun tsini na tunda Ubangiji ya sanya shi cikin bayi masu mutunta sallah a jam'i. Na idar da tawa sallar babu jimawa Aman ya tashi, sanin da na yi gudale ba lallai ya fito ba, ya sanya na rungume yaron, yayin da shi ma ya kwanta a jikina yayi lamo tamkar dai ba daga bacci ya tashi ba. Ban sanya aka yi ba, soyayyar yaron da na ɓoye a cikin zuciyata ta dinga taso min, na dinga jin tausayinsa na kama ni, ta yanda na bari zuciyata ta rinjaye ni, nake hukunta shi da laifin da ba nasa ba. Duk yanda bana ɗaukar sa, duk yadda na tsige shi daga nono lokacin sa bai yi ba, bai sanya ya guje ni ba ko kuma ya yi min kiwa ba. Na miƙe saɓa da shi a kafaɗa na shiga kicin na ɗauko masa panya goat, na saka straw na buɗe masa, ai kuwa nan da nan ya zuƙe. Na soya masa kwai a kicin ɗin na bashi ya cinye tas, ya sha ruwa yayi gyatsa. Na ɗauke shi da nufin shiga ɗakin gudale don na kai masa ɗansa. Sai kawai ganin shigowar Sakina na yi a gigice ta nufi ɗakinsa ba tare ta ce min komai ba. Hakan da Sakina ta yi min sai na zama very guilty, domin kafatanin makusantansa babu wacce nake jin nauyinta irin Sakina. Shuɗewar mintuna 10 suka fito tana riƙe da shi sosai. Na kalle su ina jinjina girman soyayyar da ke tsakaninsu. Na tuna irin tijarar da yake yi mata, na tuna irin rantsuwar da ta yi akan babu ita babu shi, har cewa ta yi idan ta sake zuwa gidansa sai ya sa 'yan ta'adda sun ɗauke ta kowa ya huta da wuyar zamanta. Ita kuma ta kafe cewa matuƙar ni ce matar gidan kuwa za ta zo a duk lokacin da ta ga dama, amma idan wata daban yake aure, idan ya ganta a gidan to ya tabbatar ba Sakina abban su ya raɗa mata ba. Amma a yau sai na gane soyayyar da ke tsakaninsu ta daban ce. Duk wani cin alwashi da suke yi na babu su babu juna iya leɓensu ne, ko kan harshe bai hau ba, bare kuma zuciyoyinsu. Ban san me ya saka harshe na yayi min nauyi ba ainin, na kasa buɗe baki na yi musu magana, ko da kuwa iya sanni ne. Na koma na zauna a sanyaye, Aman ya kwanta a jikina, tabbacin dai yana samun nutsuwa a jikin nawa. Mama na yi wa waya idan tuwo ta yi ta aiko wa da Aman, kai tsaye ta ce ba ta yi girki ba, na san kuma dalilin da ya sanya ta hana ni. Har wajen ƙarfe 8 na dare babu su babu labarin su, ina zaune ina ta faman tufka da warwara, sai ga su sun dawo, ya ɗan ji sauƙi ba kamar lokacin da suka fita ba, tabbacin ruwa aka ƙara masa, a falo ya zauna, yayin da Sakina bata zauna ba, ta ajiye masa ledar magungunansa tare da cewa ka karanta wa kanka damuwa, ka dai ji abin da likita ya faɗa maka. Ta juyo ta kalle ni ba walwala ta ce jininsa ne yayi ƙasa a dalilin baya samun barci da kuma wadataccen abinci. Shi yasa ulcer ta sake ba da gudunmawa. Ki kula da abincinsa da maganinsa. Na ce mata to a hankali. Cikin rauni ya ce Sakina, kin ce zaki bata haƙuri a madadina. Dan Allah kar ki tafi baki kawo ƙarshen wannan dambarwar ba. Da gaske nake yi, ba zan iya ɗaukar abin da Gudiyo ta ɗauka ba. Ta fi ni ƙarfin zuciya, don Allah Sakina ki huce, ita ma ki sa ta huce. A hankali ta ce, A hankali ta ce, "Amma na ce ka kwantar da hankalinka ko?" Ya ce, "Ta yaya hankalina zai kwanta kin zuba ido kina kallon yadda na zama a gidana, alhali kina da damar da zaki kashe min wannan wutar? Anti Sakina, dan Allah ba zan iya ba," ya faɗa cikin rauni sosai. Ta numfasa ta ce, "Yanzu baka gamsu komai ya wuce ba?" Ya sake shagwabe mata ya ce, "Ki faɗa mata ta dinga dafa mana abinci, ta daina yi min rashin kunya, sannan ta dinga zuwa ɗakina, ko kuma ta daina rufe min ƙofar ɗakinta." Nauyin maganganunsa suka kama Sakina ta ce, "To zan faɗa mata, za kuma ta gyara." Ya limshe ido ya ce, "Na gode anti." A fili ta ce, "Wannan antin dai ba har zuci ba ne." Ya sake cewa, "Da gaske nake anti na ce, ina da ‘yar uwar da ta zarce ki ne?" Ta murmusa ta ce, "Sai Gudiyo." Ya langwabar da kai ya ce, "Ita ai yanzu ta ture ni akan matsayina. Ta ƙi yarda da ɗimbin soyayyar da nake yi mata. Shin an taɓa yi wa wani ɗan adam rashin uzuri ne kuwa Sakina?" Ta ce, "Ai ko uzurin da ta yi maka ba kowa ake yi wa irinsa ba." Ya girgiza kansa ya ce, "Na gamsu ta yi min uzuri, amma yanzu ina roƙon a sake yi min wani don Allah. Please Sakina, ki yafe min. Na tabbatar idan kika huce gaba ɗaya, Gudiyo za ta yafe min. Ke ce ita na sani," ya faɗa yana riƙo dukkan hannuwanta. Ta zuba masa idanu sosai sannan ta ce, "Tunda har na dawo maka da ita, ai kuwa ka san na yi haƙuri ko?" Ya sassauta murya ya ce, "Wannan na dole ne Sakina, ki goge komai a cikin zuciyarki dan Allah. Wallahi na canja, zan yi mata adalci, zama na fi sabilillahi zami." Na lura jikin Sakina yayi laushi tubus, yayin da ni kuwa ban ji komai ba. Ta kalle ni fuskar ta babu walwala ta ce, "Tashi ki samo masa abin da zai ci kafin ya sha magani kin ji?" A hankali na ce, "Ban dafa komai ba." Ta zuba min ido sosai ta ce, "Cewa na yi ki samo masa abin da zai ci, ba wai ki kawo masa ba." Girman Sakina ya sanya na miƙe na doshi kicin, a raina kuwa ba ƙaramin takaici nake ji ba, domin na riga da na ci alwashin ba zan sake ɗora tukunya saboda shi ba, ba zan sake dafa abinci na bashi don raɗin kaina ba. Na sani baya son jollof ɗin taliya tsurarta wacce babu vegetable a ciki, don haka na dafa a hakan, zubo masa na yi a plate na kai gabansa na ajiye. Na koma na ɗauko kifi a fridge wanda na riga na soya na yi pepper fish. Na yi warming ɗinsa, na zuba mana taliyar a plate ɗaya na ɗora kafin a kai saboda na sani Sakina masoyiyar kifi ce fiye da nama. Na saka fork guda biyu na kai gabanta tare da cewa, "Ga abinci maman Nana." Ta ce, "Ya baki saka masa kifin ba shi?" Na ce, "Ai bai dame shi ba ne." Ina kallon sa yana ta juya abincin nan, amma ga mamaki na sai na ga yana ci a gaggauce tamkar dai ya samu abin da yake tsananin so. A zuciyata na ce, ashe dama wulakanci ne ba ci ne ba ka yi ba. Haka muka cinye abincin nan mu da Sakina, tana yi tana bawa Aman a baki. Muka kammala ta yi haramar tafiya. Na raka ta har harabar gate. Ta kalle ni ta sassauta murya ta ce, "Ki dinga bashi abinci, sannan ki daina jin doguwar magana a tsakaninku. Komai ya ce kawai ki ce to." Nan da nan na fara kuka na ce, "Na gane dai yanzu so kawai kike ki koma bayansa ko?" Cikin rarrashi ta ce, "Ai na sha faɗa miki ke da shi ɗaya kuke a wajena, babu wanda ya fi wani. Kin sani a koyaushe ina bayan ki ne, ba dan kin fi shi ba, sai dan kin fi shi gaskiya da haƙuri. Sannan kuma ba zan zuba ido na bari ki wulaƙanta ba, a ko ina zan baki kariya kin sani. Hakan kuma ba shine dalilin da zan ki faɗa miki gaskiya ba ko?" Ta yi shiru tana kallon yadda nake kuka ƙasa-ƙasa. Ta sake sassauta murya ta ce, "Ki shiru kin ji, ki ji me zan ce miki Sadiya." Na ɗan nutsi kaɗan ta yi waiwaye don ta tabbatar babu kowa a kusa da mu. Ta numfasa ta ce, "Ulcer ke damunsa, ki kula da lafiyarsa ta hanyar bashi abinci mai kyau kuma marar yaji. Idan bai ƙoshi ba, ta ina zai dinga yin kwaɗayinki ballantana ki ja shi a ƙasa? Idan ba kya kwalliya, ta ina za ki kiɗa mashi ya rasa nutsuwa? Idan ba kya taƙaita magana a tsakaninku, yaushe zai damu sai kin yi masa magana? Idan ya fita, ki shiga ki gyara masa ɗakinsa. Na sani yanzu ya gane yana son ki, amma so nake ya gane ke ce duniyarsa. Kuma dole ne ya zauna da ke cikin mutuntawa, amma hakan ba zai faru ba sai kin iya takunki." Hawaye ne ya balle min nace, "Kina nufin na dinga zuwa ɗakinsa kenan?" Da sauri ta ce, "Idan baya gidanki ba, ki shiga ki gyara masa, amma ban ce ki je masa kwana ba. Ai na yi miki alƙawarin sai ya gane kuransa akan farcinsa, sai ya ƙaryata kansa da kansa wallahi." Bakina na rawa nace, "Shikenan, nagode anti Sakina." Mun jima a waje tana bani shawarwari sannan ta tafi, ni kuma na dawo na tarar ba sa falon shi da Aman. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.